Babin rahotanni, za a ji cewa yayin da 'yan Najeriya ke cece kuce kan bullar wata sabuwar ƙungiya mai tsatsauran ra'ayi mai suna Lakurawa, su ma 'yan Nijar sun ce abin da ya ci domafa ba zai wato ba zai kasa cin awai ba.
Magabatan Nijar da gaugawa su je su samu su ga magabatan Nijeriya a zamna akan wannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne abin da zai ci Nijeriya ba ya bar Nijar ba.
Yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin shi ma ke mai da hankali kan sabuwar ƙungiyar nan wadda ta firgita kusan kowa, wato Lakurawa. Sannan da yake yau Juma'a ce, za mu ba ku dama ku bayyana ra'ayoyinku kan maudu'in da mai magana zai zaɓa da kansa. Kamar yadda aka sani dai, lambar da za a kira ita ce 202-980-6850. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Wani babban jami'in Iran ya faɗa a yau Juma'a cewa Tehran za ta tsaya tare da Lebanon a cikin kowane hali, yayin da Amurka da sauran ƙasashe ke ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar gwagwarmaya ta Hezbollah ta Lebanon. Babban mashawarcin shugaban addinin Iran Ali Larijani ya je birnin Beirut a yau Juma'a, inda ya tattauna da Prime Minister mai rikon kwarya na Lebanon Najib Mikati. Ya yi magana da manema labarai bayan tattaunawar, yana mai cewa Iran tana goyon bayan al'ummar Lebanon da jami'anta. Ya ce Iran ba wai tana neman kawo cikas ba ne, illa dai warware batutuwa. Ya kira ƙungiyar Hezbollah a matsayin ƙungiya mai hikima, kana Lebanon ƙasa mai hikima, amma ya ce dukkaninsu sun san irin matakan da ya dace su ɗauka wa kansu. Wani kakakin gwamnatin Jamus ya ce shugaban gwamnati Olaf Scholz ya tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta wayan tarho yau, wato a yau Juma'a, inda ya buƙaci janye sojojin Rasha daga Ukraine da kuma Rasha ta amince ko kuma ta nuna aniyarta na yin shawarwarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Sanarwar da kakakin gwamnatin Jamus Steffen Hebestreit wanda ya fitar ya ce Scholz ya yi Allah wadai da yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine, tare da yin kira ga Putin da ya kawo ƙarshen yaƙin tare da janye sojojinsa. Sanarwar ta ce shugaban Jamus wato ya sake jaddada aniyar Jamus na marawa Ukraine baya a yaƙi da take yi da zaluncin da Rasha ke mata, muddin yin hakan shine fi dacewa. Sai dai takaitaccen sanarwar bata hada da martani daga Putin ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai gana da shugabannin Koriya ta Kudu da na Japan domin shirya hanyar mayar da martani ga matakin Koriya da Koriya ta Arewa ta ɗauka na tura dubban sojoji zuwa su taimaka wa Rasha a yaƙin da take da ƙasar Ukraine, da kuma barazanan makaman nukuliya da na Pyongyang, a gefen wani taron ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Asiya Pacific wanda ake yi a Lima, babban birnin ƙasar Peru. Sojoji da Pyongyang ta tura zuwa Rasha wani babban al'amari ne, in ji mai ba da shawara a kan tsaron ƙasa a fadar White House Jake Sullivan. Yana faɗa wa 'yan jarida da suke cikin jirgin shugaban ƙasar Amurka Air Force One a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa Liman a ranar Laraba. Ya ce za mu tunkari lamarin daidai da girmansa. Sullivan ya ce taron kolin ƙasashen zai ba shugabannin daman zai shirya wa duk wani mataki da na takala da Pyongyang za ta ɗauka, ciki har da gwajin makaman nukuliya da kaddamar da makamai masu linzami, yayin da Amurka take shirin sauya gwamnati inda Donald Trump zai amshi ragama a cikin watan Janairu. A ƙarshe, mahaukaciyar guguwar Sara ta zubar da ruwan sama a ƙasar Honduras da yammacin jiya Alhamis. Kana tana barazanar zubar da ruwa kamar da bakin kwarya a wasu yankunan Amurka da tsakiyar wato da kuma kudancin Mexico.
Sara ta sauka ne a nisan kilomita 165 yamma da yankin arewa maso yammacin Cabo de Gracias a kan iyakar Honduras da Nicaragua, a cewar cibiyar sa ido kan guguwa ta ƙasar Amurka a Miami. Wurin na kusa da wani ƙauye ne da ake kira Bruce Laguna mai yawan jama'a 13,000. Akwai kuma wasu wurare masu tarin jama'a a yankin. Da ƙarfe 3 na asuba agogon yankin, wanda ya yi daidai da ƙarfe 9 na safe agogon GMT, cibiyar ta guguwa ta ce guguwar ta kasance ne a kusa da birnin Belize da ke kudu maso gabashin Honduras, mai nisan kilomita 100 ta gabas, wadda take gudun kilomita 75 cikin sa'a guda. Hukumomin Mexico sun yi gargaɗi cewa guguwar ka iya zubar da ruwa mai tarin yawa a wato a gabar ruwan Yucatan.
To, Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, yayin da 'yan Najeriya ke kira ga hukumomin ƙasar su tashi haikan wajen daƙile sabuwar ƙungiyar ta'addancin nan ta Lakurawa, su ma 'yan Nijar masu makwabtaka da Najeriya sun ce lokaci ya fai na kururuwa kan wannan sabuwar ƙungiyar. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Bullar sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan Lakurawa a yamma maso arewacin Najeriya na ci gaba da haifar da damuwa ga al'ummar wannan yankin na cikin Najeriya da ma makwabtan ƙasar da 'yan bindigar ke yin kirdada lokaci zuwa lokaci suna kaiwa garuruwan su da ke kan iyaka hari tare da kashe mutane ko sace dabbobin su. 'Yan Nijar da ke zamne a wannan iyakokin suna daga cikin waɗanda ke nuna wannan damuwar, kamar yanda Muhammadu Alfonso, mazaunin Birnin Konni da ke iyaka da yankin Sarma inda 'yan ta'addar suka kafa sansanin su, yake cewa.
Abun ta da hankali ne matuƙa, saboda wayannan mayaka da suka gama da ƙasashen wannan suka fara sintiri a bakin iyakan nan, dole ne mu hankali mai tashi, saboda a gaskiya yanzu hankalin mu a tashi yake. Ballantana ma yankunan da dama ne ma, kaga in aka ɗauki kamar wani yankin ƙasar Tawa da Mara a gama da Difa gaba ɗaya, wannan abubuwa ne wanda za su tada mu hankali, dole ne hankali mai tashi.
Sai dai a cewar Dr. Mummuna Ibrahim, mai fashin baki ko malamin jami'a a jihar Tawa, ya kamata a tashi a gaugauta a tunkari abin tun lokaci bai korewa kasashenmu ba.
Su kansu Nigeria ya kamata akwai wata matsala da suke da wadda ya kamata su hudda ta. Kar su taba tsammanin ko in an lalata kudu shikenan arewa za ta tsira, ko kuma su 'yan kudu su yi tsammanin in arewa ta lalace su su tsira. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ba a haɗa ƙarhi da ƙarhi ba a ƙasa, kuka ɗau dukan ku ɗaya ne cikin kwalba ɗaya kuke, to duka za ku watsi. Kaga matsalolin kabilanci, matsalolin addini, matsalolin ya rikita ƙasashen mu. Har yanzu mutane ji suke abin da ya shahi wannan ɓangaren mu ba wajen mu ba ne. Ba haka ba ne. Kan mu zauna sai abu ya kai inda ba iya control ɗin shi, a ce kuma a lokacin nan wai za a yi wata solution.
A ɓangaren ƙungiyar TLP jihar Tawa, ƙungiyar da ke saka namujiya akan harkokin jagoranci, jagoranta na jihar Tawa Malam Alasan Abubakar cewa ya bullar wannan ƙungiyar ta 'yan ta'adda ta Lakurawa a arewaci maso yammacin Najeriya iyaka da jamhuriyar Nijar akwai hannuwan Turawa a ciki.
Wannan haihuwar ta ƙungiyar Talakurawa akwai hannun Turawa a ciki. Akan iya alakanta ta da sauƙi ma ga juyin mulkin ƙasashe na IAS gaba ɗaya. Saboda kowa ya lura irin yadda zako wannan su za a iko ake fafatuka da dama, don dan an ce wannan abin ya haifu, abun bai ba mu mamaki.
Amma duk da haka yana da kyau a haɗu da gaugawa a tattauna tsakanin Nijar Najeriya domin toshe wannan ƙungiyar ta Lakurawa da gaugawa, in ji malamin jami'ar Tawa Mummuni Ibrahim.
Magabatan Nijar da gaugawa su je su samu su ga magabatan Nijeriya a zamna akan wannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne abin da zai ci Nijeriya ba ya bar Nijar ba. Ko da Nijeriya bata cikin IOS, babu ƙasar da take da iyaka mai girma kamar Nijeriya da Nijar, babu.
Duk dai yanda take ciki, 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna cewa ai tun da daɗewa hukumar mulkin sojan ƙasar su ne ke jan hankalin makwabtansu game da gano sansanin 'yan ta'addar na Lakurawa da ake kira 'yan Mushawo a jamhuriyar Nijar, amma ba a saurare su ba. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna, yanzu kuma lokaci ya yi da za mu buɗe layin waya ku bayyana ra'ayoyinku kan maudu'in da mai magana zai zaɓa da kansa. Lambar da za a kira ita ce 202-980-6850. A to sai a muna aikin gafara, kafin nan bari mu gabatar muku da wato shirin Tubalin Tsaro.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu batu ne dangane da ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ta bulla a jihohin Sokoto da Kebbi, wato Lakurawa. To madalla. Wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa ta ɓulla a shiyar arewa maso yammacin Najeriya a jihohin Sokoto da Kebbi. Har ma ta kai farmaki a jihar Kebbi. Kuma hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta magantu akan bullar wannan sabuwar ƙungiya.
This new group that has penetrated the northwestern part of the country, known as the Lakurawas.
Daraktan sashen tattara bayanai kan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Manjo General Edward Buba, ke karin bayani kan sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ake kira Lakurawa da suka ɓulla a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda ke cewar suna da alaka da ƙungiyar ISIS da a yankin Sahel.
They were kept at bay all this while when we had joint cross-border operations with the Republic of Niger. However, when the coup took place in Niger,
Kuma wannan shine karan farko da 'yan jihadin daga yankin Sahel suka shigo cikin Najeriya.
we took advantage of the breakdown in cooperation between both countries, which has now been restored.
Sun takura kuma sun ma gaza shigowa cikin wannan ƙasa lokacin da mu sojojin Najeriya muke aiki kafada da kafada da 'yan uwanmu na Nijar akan iyaka.
We took advantage of that breakdown to make incursions through the difficult terrain to remote
Amma lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, sai waɗannan Lakurawa suka yi amfani da wannan dama na sukurkucewar alakar aiki tare, suka yi ta tuttuɗowa cikin Najeriya.
locations around.
Ko da yake yanzu an gyara wannan alaka. To amma General, waɗannan 'yan ta'adda fa da alama kun yi sake sun girma, domin baya ga jihar Sokoto inda suka yi kaka gida, da alama Lakurawan nan fa sun fara addabar sauran jihohi. To ko me ku sojojin Najeriya kuke yi akan haka?
We know exactly where they are as I speak to you.
Mun san takamaimai inda suke.
And what are the issues?
Akasin da aka samu tun farko shine lokacin da suka zo, mutanen yankunan suna sane kuma sun rungume su hannu biyu.
When they came in, the locals recognized that they had strangers in their midst.
Suna tsammanin za su zame musu garkuwa daga 'yan ta'adda barayin daji. To amma bayan da waɗannan Lakurawa suka miƙe kafa, sai suka fara addabar mutanen yankin ta hanyoyi daban-daban kamar ɗora musu haraji da sauransu, kafin daga bisani a sanar da hukuma.
Recognizing that you have strangers in your midst, the proper thing to do is to let the authorities know.
To General Buba, yanzu da kuka san da waɗannan Lakurawan, me kuke yi a kai?
Now that we know, we're finding them, flushing them out, thinking that they were going to sort of protect them from terrorists or whatever,
Yanzu da muka sani, muna bin su muna fafarar su. Sun zo ne makamancin salo irin na 'yan Boko Haram, suna cewar mutane dole su ajiye gemu, mata su saka hijabi, maza kuma su ɗingile wando.
and allow them to settle in and spread their ideology.
Saboda haka gano su abu ne mai sauƙi.
Having settled in, they are easy to find.
A gaida Manjo General Edward Buba, daraktan sashen tattara bayanai kan irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi kenan a hedikwatar tsaron Najeriya. Da yake tuni waɗannan Lakurawa suka kai farmaki a jihar Kebbi, kuma mai magana da yawun gwamnan jihar Kebbin, Abdullahi Idris Zuru, ya yi wa abokin aiki na Lamido Abubakar ƙarin bayani.
Kamar yadda muka samu bayani, su suna da aƙida ne irin ta addini, amma kuma ɓangare guda aƙida irin ta hasata da kisan ba gaira ba gaira ba da. Saboda kaga wannan wurin da suka bayyana, mutane ne manoma masunta masu rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali da lumana. Kwaram sai wayannan 'yan Lakurawan suka bayyana, suka je da niyyar satan dabbobinsu. To kaga abin da ya kawo ɗauki ba daɗin kenan da mutane. Har suka zo aka yi ba ta kashi da su, suka samu galaba kashe wurin mutum 15. Bayanai na baya baya sun nuna mana su ma an kashe su, amma saboda an kashe su ba su barin yan uwansu da an kashe, ɗaukar su suke, ko ana ha maza ha mata sai sun ɗauke su daga wuri. To wannan fuska suka bayyana a nan jihar, suna yawo bakin iyakokinmu da Jihar Sokoto nan suke yi ma mutane wannan tu'annati, a anshe kaya, a anshe dabbobi, a shiga shagunan ku a kwashe kaya, wasu a ƙona, wasu a sayar, ba ku da bakin magana.
Akwai wasu aƙidu da aka nunar kamar sun zo da su suna saka a masallatai da sauran wasu wurare, kamar ko kun samu wani labarin?
A ba mu da wannan bayani saboda ba su zaunu ba su kuna balle har su kirkiro irin wannan abubuwa nan. Amma kamar na ce maka, sun zo da aƙida irin ta addinin Musulunci, ce suna wa'azi, suna faɗakarwa, suna har a ce wai sai sun tantare ka gonarka ko gidanka da dukiyarka, sai sun tsaya sun hidda zakka maka zakka, su hidda zakka su ɗauka, sannan su raba su tai, su raba ma kansu, ba wai mutanen gari ba ko wasu al'umma, sai su tai. To kaga ire-iren wayannan abubuwa na sata ne, kuma akwai bayanai da suka nuna cewa suna ansa kuɗi ga mutane, suna ƙoƙarin kafa mazauni don faɗaɗa mulkinsu a duk wuraren da suka bayyana. To kaga mu ne nan, in Allah ya so ya ba za a kai ga haka ba.
Daga bisani shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel, Dr. Kabiru Adamu, ya ce ko da yake sojoji aikinsu ne su tabbatar da tsaro a ciki da wajen ƙasar. To amma wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa, ƙarfin soji kadai bai isa ba. To ko waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka baya ga ƙarfin na soji?
Na farko shine buƙatar da ake da shi na a daƙile matsalar, wato a ɗau matakai don hana yawaitar matsalar, daƙile shi a sashi ya tsaya inda yake, kar ya faɗaɗa. To abu na biyu shine wannan soja na iya yi, to amma ba su kaɗai ba, dole ne sai ɓangarorin tsaro sun shigo sun haɗa hannu da su sun yi. Misali custom, immigration, wayanda ke da hakki akan satsar kula da iyaka, dole sai an yi da su. Bangarori na tattara bayanai na bincike irin su NIA da DIA dole sai sun shigo su ma an yi da su. Suke da hakki na su tabbatar da cewa an samu haɗin kan ƙasashen da ke kewaye da mu. Babu yadda za a yi Najeriya ta yi nasara a wannan al'amarin birnin Nijar ba ta shigo ciki ba. Akwai iyaka na kusan kilomita 400 tsakaninmu da ƙasashen ƙasar Nijar. To ta yaya za a yi nasara idan ba a saka ta a cikin al'amarin nan ba? Kuma wannan ba haƙƙi ba ne na soja. Abu na biyu a cikin wannan tsarin, ɗaukan matakai na daƙile faɗace-faɗace tsakanin ɓangarori. In ba za ka manta ba, Hausawa sun kai ma Fulani hari a wayansu ƙauyuka inda ake tunanin wayannan suke. To akwai taɓarɓarewa na yanayi na zamantakewa, dole sai an ɗau matakai na ƙarfafa na kuma hana irin wayannan faɗace-faɗacen. Wayannan matakan kuma kusan ba wadda ke da hakkin ɗaukan wannan kama hukumar 'yan sanda. To ka kenan ba aikin soja ba ne kawai. Bangaren shari'a ma na da ƙarfin rawar da za ta taka a nan, ita ma ta shigo ta ƙarfafa to hana irin wayannan faɗace-faɗace tsakanin wayannan. Abu na uku shine inganta tsari na mulki na iko a wayannan wuraren da kuma yadda da ke tsakanin jama'a da hukuma ita kanta. Wannan kuma ba komai zai ja wannan ba sai ƙarfafa tsari na shugabanci, wato governance kenan. Abu na ƙarshe shine yadda za a yi haɓaka tattalin arzikin wurin. Shi in ka bari talauci ya katutu a wurare, to yakan bai ma irin 'yan bindigan nan dama.